Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, barka da warhaka, ina neman addu'arka da ta sauran ɗalibai. Malam, ina son aure, Allah ya bani mata ta gari da abin da zan yi auren, amin. Ina jin ana ta tattaunawa akan maganar sadaki sadaki ko? Eh, lefe kai ko uke lefe. To magana ta Allah, duk da na ga 'yan social media sun ɗauko fatawan Malam Jafar yanzu suna sata. Magana ta Allah ɗaya ce. Tun farkon musulunci ana aure kuma ana ba da sadaki kuma ana yin ɗawainiyar aure ta al'ada. Sadaki shine wajibi. Duk abin da ba sadaki ba al'ada ce kuma ba haramun ba ne yi, kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Da yawan shugabanni, manzo Allah har ya bar duniya bai iyakance sadaki ba kuma bai hana yin abubuwa na al'ada ba. Duk ƴaƴansa da ya musu da ya karɓi sadaki kuma ya yi abubuwa na al'ada. Shi ma kuma da ya aura haka yayi. Abinda kawai annabi ya ce, kar ku rinka zafafawa wajen yi, amma ba kar a yi ba, kar a rinka zafafawa. In ba ka da ƙarfin akwati biyar, kar a ce sai ka yi biyar. In kai uku a karɓa, Allah ya sanya albarka. In kai biyu a karɓa, Allah ya sanya alkhairi. Amma wanda zai iya akwati 1000, ba ka da damar ka hana shi akwati 1000. Kai ɗayan nan a wajenka da su ɗingoshi da ƙyar ka haɗa, shi kwa dubun nan bai wuce canjin fiya wata ba a wajensa. Kuma shi aure tun da Allah ya duniya hidimar kuɗi ce, amma kamar yadda na faɗa ana son sauƙaƙawa. Amma a soke wannan kuskure ne, ya ci karo da ayoyin Ƙur'ani, ya ci karo da hadisai. Sayyidina Umar shi ya fara yunƙurin taƙaita sadaki. Amma bayan Umar ya karanta dokar akan mumbari ya yi huɗuba, ya ce daga yau sadaki kar ya wuce kaza, yana sakkowa wata mata a sahun baya ta ce ina da magana. Aka dakatar da Sayyidina Umar, ta ce yanzu kai zaka hana mu abin da Allah ya bamu? Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qindara, kun ba su kuɗi maɗuɗin dukiya, kai ka zo ka ce mana kaɗan za a bamu? Kalmar ƙindar a larabci kamar ka ce kuɗi mai maɗuɗin dukiya fan taɓa sama. Sai Umar ya yi kasake ya ce kai kai kai, wa'azi ya dawo baya. Ya ce a taro mutane, a taro mutane. Aka dawo ya sake hawa mumbari ya ce bayan Allah, wata mata ta yi min gyara kuma ta fi ni gaskiya, daga yau na cire wannan dokar. Na cire wannan dokar. Ya tambaya ya ce wata mata ce? Aka ce ai Khawlatu bintu Sa'alaba ce. Ya ce manya kenan. Matar da Allah ya ji maganar ta tana sama, ni na isa in ce ba zan saurare ta ba? Ita ce wacce Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Daka Umar ya ce wannan matar ta fi ni fahimta. Daka kowa ya je ya gwargwadon ikonsa, amma kar a tsawwala. Kuma yau in ka ce za ka iyakance sadaki ko za ka cire lefe, samari sun ma ihu sun ce Allahu Akbar, saboda yanzu su za su aura mugaye, daga wajensu za a karɓa. Amma ba za ka gane ba sai kai ma ka girma ka yi ‘ya'yan, za ka san ashe akwai ranar lefe. Kuma wai meye na ƙyashin lefen nan? Ba kayanka ba ne ne, ba kai za a sawa ba ne ba. Yanzu ka yadda kai ma a kawo maka ita da tsimma, a kawo maka ita ba gado, ba katifa, ba komai, tsura. Wallahi summa tallahi, wahalar da iyayen mata suke shiga, namiji a wajen aure baya shiga 1 bisa gomanta. Lefe ne, wani fa lefen nasa in ya kawo kuma da shi ake cinye kayansa. Idan aka kawo, bayan ya kai mata lefen, in ta dawo da lefen ta zo da shi gidansa, kuma shi ne in bai biya kuɗin cefane ba ko an shiga wani matsatsi, za ta cira daga ciki a siyar kuma su ci abinci. Amma kake bakin ciki. Amma kai an shirgo ma gado ka kwanta, katifa ka kwanta, TV ka yi kallo, komai, har da gara. Me yasa ba kwa cewa a daina gara?
Muke karɓewa, ba za ka taɓa jin samari suna ai gara bid'a ba ce, lefe ne bid'a, gara saboda tasu ce. To gaskiya wannan magana, mu yi wa mata adalci, an gane ko? Justice for ladies. A yi wa 'yan mata adalci. In kuma kun ce a daina lefe, to za a daina kayan ɗaki. A ba ku su haka tsura, ku je ku yi musu. Wallahi wani iya kayan falon da aka haɗa masa sun ninninka lefen da ya yi, kuma yana tinƙaho yana alfahari zai shigo da abokansa su zo su zauna a kujerar. Dan kai kuma aka yi. Ku tausaya wa iyayen matan nan mana, da wanne za su ji? Ga mari ga tsinka jaka. Gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Wannan shine a mahanga ta addinin musulunci, ita ce magana ta gaskiya ɗaya da babu canji a kanta. Sau da dama shugabanni sukan so su tausasa wa mutane, to amma duk shugaba a musulunci yana da limit. Kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tausayi, amma har ya bar duniya bai yi magana akan sadaki ba, saboda Allah ya riga ya gama magana akai. Ubangiji ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa ahalla lakum wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Ubangiji ya ce duk bayan matan nan da muka ce hurrimat alaikum kaza kaza har zuwa nan, duk banda su za ku aura, amma wa uhilla lakum, an halatta muku ma wara'a zalikum, duk waɗanda ba waɗannan ba, amma da sharaɗin me? An tabtagu bi amwalikum, ku nema da kuɗinku. Kaga dai Allah shine gafur arrahimu, amma duk talaucin ka ya ce ka nemi aure da kuɗinka, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Yace liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Mai kuɗi da yawa ya kashe kuɗinsa ya auro mata, wanda bai da su da yawa a yi hatsin bara, a kankan a hahaɗa a yi. Sai ya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Wani auren zaka ga da su goshi aka yi shi, amma daga baya wannan auren sai ya riƙe mutane da yawa. Allah sai ya sa albarka a cikin auren, ya albarkaci ma'auratan. Da haka wannan shine abin dubawa, wannan shine abin dubawa. Allah madaukakin sarki ka yi wa shugabanninmu jagoranci, ka yi musu riƙo da hannuwansu zuwa ga abin da zai amfane mu, zai amfane su ba tare da sun saba maka ba. Samari, kada zuciyarmu ta mutu. Ni ina mamaki wai saurayi ya rinka wani kukan lefe. To duk saurayin da ya fara ma kukan lefe, kai ka san ba zai iya wani abin kirki ba. Lefen da sau ɗaya ake yi a rayuwa ta ɗan Borno, duk da dai muna da bakon ta ɗan Borno ya ce mace ɗaya dai ko da tuwon kwai, ma'ana ko da tuwon kwai zai ciyar da ita. To haka ake so saurayi ya zama yana da me? Yana da hammi, bai da mutuwar zuciya. Ku ga Annabi Musa, abin da aka gaya masa na sadaki bai nemi ragi ba fa. Annabi Musa yana baƙo, yana gudun hijira, amma aka kira shi aka ce za a aura maka mata. Uban yaran dattijo ne, kuma ya san halin da Annabi Musa yake ciki, baƙo ne, gudun hijira yake yi, amma yanka masa sadaki mai tsada. Waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Yace sai kayi mun kwadago na shekara 8 sannan zan baka mata. Dan gudun hijira, bako, bai da wajen zama, amma noman shekara 8 zai yi a madadin aure. An gane ko? Sai Annabi Musa ya ce ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya, ni ba ni da matsala. Kaga zuciyarsa bata karaya ba. Yace ko shekara 8 din ne maka, ni ba ni da matsala, zan iya yi. Kaga wannan ya nuna auren an fara shi da focus da himma da ƙwazo, babu mutuwar zuciya a ciki.
Amma duk saurayin da ya zo ya kasa sadaki, shekarar ka 25 ka kasa haɗa lefe, ka auri mace ɗaya, wannan ina za a je? In ta haihu kuma ya za a yi? Shi yasa da ta haihu kuma sai ka koma almajiri, sai ka koma mabaraci. To daka mahaifin ƴaƴan ya ce da Annabi Musa, fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashuqa alai. Mafi ƙarancin abin da zan yadda kai min a matsayin sadakin ƴaƴana noman shekara 8, amma da zaka kai 10 ni haka ma nake so, kuma duk da haka ban matsa maka ba. To shine Annabi Musa shi kuma ya tasa bajintar, ya ce ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya. Yace ko in maka 8 din ko in ma 10, baba ba matsala, zan yi. To kaga wannan shine ya kamata. In an ce kawo akwati ɗaya, ka ce ni kuma zan karo na biyu, kawo akwati uku, zan karo na huɗu, tuwon girma miyar sanama, haka ake so. Amma da Allah kar mu fara rayuwa da mutuwar zuciya, faduwar gaba, asaran namiji, asaran namiji. Ni dai na riga na gama fatawata kuma ba zan canja ba. Alaba da lada ne yake man raɗa kuma ba zan canja ba. Yanzu ba gashi malam mudan ya an wuce wajen ba. Haka ake so. Amma in ana faɗar haka, da yawan samarin nan tsorata su za ku yi, firgita su za ku yi. Ku kuma ba ma son su firgita. Ku maza maza ku shiga daga ciki, gashi azumi ya kusa. Kuma ka rubuta ka ajiye. Wani malamin mu ya taɓa faɗa, ba zan kama sunansa ba, yana na a Kano, cikin malamanmu na sunna dattawa, ya ce duk muna yara, wata rana irin wannan karatun ya biyo da shi, yake gaya mana, ya ce duk muna yara wannan zafin kan mun yi shi na cewa a soke sada lefe, a yi kaza, a yi kaza. Yace saboda lokacin ba mu haihu ba. Yace amma yanzu da muka haihu, muka haifi ƴaƴa mata, sai muka gane karatun. Yace to da haka wannan karatun ba za a maimaita shi akan mu ba. Duk wani wanda ya zo ya ce a soke lefe ko wani abu, ta zami a'a, wannan karatun ba a nan ba. In za ka aura ka kawo lefe, in ba za ka aura ba. Da haka dai a yi wa iyaye da mata adalci. Lallai musulunci yana son a sauƙaƙa sadaki, amma musulunci bai hana ba a ire-iren waɗannan abubuwa na al'ada. Abin da ya kamata ku fi maganar hukuma ta hana shine DJ da suke yi. Wannan dijan, abin da ake kashewa a wani dijan ya ci lefan gaba ɗaya, kuma wallahi inda za a yi gara sai a yi shekara suna cin abinci. To da wannan hukuma na farko ga saɓan Allah a ciki, ga ɓarnar dukiya. Yanzu sai ka samu wajen da za a yi ben santa kawai, inda za a yi DJ na awa 2 ko 3 ko 4, sai ka ji an ce 500,000, miliyan 1. Ai wannan nanan ne, akwai na miliyan 20, miliyan 50. Ku haura Abuja da Lagos ku gani. Wannan na gaya muku na ƙananan abin nan ne alhaki. Akwai wata baiwa Allah daga Abuja ta kira ni, ta ce dan Allah malam ka neman mun hall a wani ɗakuna daga a wani masallaci daga cikin manyan masallatanku, ina so in tarkato tawagata da 'ya'yana mu taho a biki a gari. Na ce hajiya, ya zaki taho biki Kano kina Abuja? Ta ce kai malam, abinda muka lissafa za mu kashe miliyan 200, 200 miliyan a bikin kwana 3. Ta ce to sai nake ganin wannan wauta ce da rashin hankali. Na gamsar da yattawa a madadin haka ta zo a yi abin cikin arziki da girmamawa, malamai su yi wa'azuzzuka, ni na sai mata mota, na biya mata haji da umara da kuɗinta. Ba wai ba ni da kuɗin yin bane ba, amma ya za a yi in siyo fushin Allah da kuɗina? A wuni ana kiɗa, ba sallah ba salati, da kuɗin Allah ana saɓa wa Allah, kuma ai tunanin auren zai yi albarka? To wannan shi ya kamata masu mulkin mu, shi ya kamata shugabannin mu su mai da hankali a kai. Ana ɓarnatar da kuɗi, ana abubuwan da constitution ma bai yarda da su ba, spraying ɗin kuɗi, a je ai ta zuba kuɗi ana taka su. Wannan duk yana daga cikin dalilan da suke jefa mu a bala'i. Domin ka'idar Allah, duk abu mai kima in ka wulaƙanta sai Allah ya kama ka da shi.
Irin abin da Malam Aminu Kano ya ta gaya wa 'yan siyasa lokacin NPN da PRP, ya ce ku daina jan masara a ƙasa, wata ran za ta ja ku, yanzu ba ta ja. To ka'idar Allah, shi yasa musulunci ya hana a katse kashi da abinci. Kawai ka zo ka samu gurasa ko waina ka rinka katsa kashi da ita, to wata ran sai ka neme ta ka rasa. Saboda kana da wadata ka zo ka rinka katse kashi da kuɗi, wata ran sai ka neme su ka rasa. Duk wadatar ka in kai wasa, wata rana sai ka nemi abin da zaka ci ka rasa. Kuma ka duba ka gani, mafi yawancin attajiran da a da farko suke da isa da wadata, a ƙarshe suke talaucewa, talauci na bala'i, talaucin da rigar sawa sai ta nemi ta gagare su. Ko ma tarihinsu zaka ga kuɗin da Allah ya ba su suka wulaƙanta, suka rinka almubazzaranci da kuɗin, suna taka su. Ita dukiya in dai ka wulaƙanta ta sai ta rama. To irin waɗannan abubuwan su ya kamata a mai da hankali, a faɗakar da al'umma, a hana ta ma da ƙarfin tuwo, a hana ta da ƙarfin tuwo, domin in an hana ta an taimake ta, in an hana ta an yi wa Allah da ma'aiki kara wajen tsare dokokinsu. To sannan abu na uku, tarurrukan biki da muke na ba gaira ba dalili. Yanzu shekaran jiya na je wajen aski, a wajen askin kafin mu tashi sai wani yake hira zai je biki waje kaza, sai ce to ni takaicin ma sai na sha man 40,000. Duk wajen askin sai aka haɗa baki aka ce to ka tura musu 20,000 mana ka huta. Kuma haka ne. Sai ce to ai kaza kaza ya ta kawo, da na ga zai yi dogon bayani na ce a ba komai ku bashi, ba shi ya ja ba. To galibi sai ka taro mutane, wani ya gayyato daga Katsina, daga Sokoto, daga Zamfara, duk rashin zaman lafiyar nan da muke ciki, ka gayyato mutane, kai ka wahala, su ka wahalar da su. Mutumin da zai taho maka daga Katsina biki ya kashe 10,000, da yayi zamansa ya turo ma 5,000 ya fi. Ka huta, ya huta. To amma ya zo ya nema yaƙe, ka nema yaƙe, yaƙen ka cutar da shi, ka hana masa kwanciyar hankali, ka sa ya kashe kuɗin motarsa, ya bar ayyukansa ya taho, kai kuma ka ne masa yaƙen kamar kana murna da zuwansa, alhalin baka murna, saboda kai ma yanzu ya ɗora maka wahalar ciyar da shi, ba shi wajen zama, kaza da kaza. To shi yasa za ku ga mutanen da ba su damu da biki ba. Na sha faɗa wannan ina nanatawa. Sahabbai sai su yi aure, annabi yana nan a unguwa guda ba su gaya masa ba. Iyayenmu da a ƙasar Hausa yanzu nan sai a ɗaura aure a gama ba tare da kowa ya sani ba, sai daga baya a gaya maka kai addu'a. To amma mu da muka ɗauki al'amuran biki muka kambaba su, to su suke wahalar da mu. Yau bukukuwan mu sai suka zama kamar bikin binne gawar Kiristoci. Idan kaga Kirista ubansa ya mutu an zo binne gawa yana kuka, ba gawar yake kuka ba, wahalar da zai sha. Sai ya sai giya mai tsada, sai ya sai akwati mai tsada. Wai mutum ya mutu kuma zaka kashe masa kuɗi. Shi yasa da yawa daga cikin Kiristoci da suka musulunta sakamakon me? Ganin yadda musulmi suke binne gawa a sauƙi. To wannan shi ya dace da hankali, shi ya dace da addinin musulunci. Shi wanda ubansa ya mutu ko ɗansa ko ɗan uwansa, tausaya masa ya kamata ka yi. Shi yasa annabi ya ce idan an yi mutuwa a yi abinci a kai gidan mamaci a taimake shi, amma kai ka zo cinyewa. Ya kaga wanda baka yi masa adalci ba. Da me zai ji? Da kuɗin kashewar na ya ciyar da kai ka zo zaman makoki, ko da zafin ubansa ya mutu? Ai kaga abin akwai cin karo da hankali bayan ma addini. To abin da ya kamata mu kalla mu sassabe kenan maganganun al'adu masu yawa, musamman daga cikinsu masu saɓawa Allah, musamman daga cikinsu wanda ba su da amfani. Yanzu abincin da za ku ci ku kai da amaryarka, kuɗin da za ka tattala su zame maka jari, kai shekara 2 cikin nutsuwa, a zo a cinye su a wani ɗaya. Ina hankali a cikin wannan? Babu hankali a cikin wannan kwata-kwata. Allah ya sa mu dace. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, ina roƙon addu'a a wajen malam da sauran ƴan uwa, an sace mun babur. To Allah ya mayar maka da mafi alkhairi, Allah ya mayar maka da mafi alkhairi. Shi kuma wanda ya sata Allah ya shirye shi, idan kuma bayi da rabon shiriya to Allah ya tona asirinsa. Allah ya sa abin da ya satan ya zame masa bala'i, kada ya ci shi a cikin kwanciyar hankali.
Ko wani bawan Allah aka ce daga garin Mai Aduwa ya buɗe, yana buƙatar addu'a, ya buɗe sabon shago. To Allah Maɗaukakin sarki ya sa shagon nan ya zamo kamfani. Allah ya sanya albarka a cikin dukkanin sana'o'inmu da kuma neman arzikin da muke yi. Waɗanda suke ma'aikata, Allah ya sanya albarka a cikin albashinsu. Waɗanda suke ‘yan kasuwa, Allah ya buɗa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Ana gaya min hauhawa farashi ta dawo cikin kasuwanninmu, ‘yan kasuwa suna kuka. To Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa. Abu na ƙarshe shine account number ɗinmu na Ar-Risala Foundation. Account name ɗin, sunan account ɗin shine dai Ar-Risala Foundation. Bankin kuma GT Bank ne. Lambar account ɗin ita ce 060 29 36 955, 06029